Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta fara yajin aiki duk da barazanar gwamnatin tarayya na babu aiki babu albashi. Al'ummar ƙananan hukumomin Malumfashi, Bakori da Funtuwa a jihar Katsina sun yi sulhu da 'yan bindiga domin tsagaita kai hare-hare. Hukumar Hisba a Kano ta kama wani ango da amarya da wasu mutane bayan ɗaura aure da suka yi akan sadaki ₦10,000. Yayin da hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce mutane 236 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka ɓace sanadin ambaliyar ruwan sama a bana. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 21 ga watan Rabiul Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 13 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta fara yajin aikin makonni 2 a yau Litinin duk kuwa da barazanar da gwamnatin tarayya ta yi musu na babu aiki babu albashi. Ƙungiyar ta yi umarni ga mambobinta a jiya Lahadi da su fara yajin aikin daga yau Litinin bisa gaza biya musu buƙatunsu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar Farfesa Chris Piwuna ne ya sanar da haka a jiya Lahadi yayin taron manema labarai da suka jagoranta a Abuja. Bayan sanarwar ne kuma gwamnatin tarayya ta buƙaci ƙungiyar da su janye daga yajin aiki tare da ci gaba da gudanar da ayyukansu, har ma ta yi musu tunin tsarin nan na gwamnatin da aka samar na babu aiki babu albashi. Sai dai duk da haka ƙungiyar ta yi watsi da buƙatar gwamnatin tare da fara yajin aikin a yau Litinin 13 ga watan Oktoba na 2025. A ranar Laraba ministan ilimi Tunji Alausa ya ce sun shiga tsarin wato tattaunawa ta ƙarshe da ƙungiyar ASUU domin warware matsalolin da suke fuskanta da kuma ƙoƙarin magancewa. Sai dai ƙungiyar ta ce bayan da ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adi a baya domin biya musu buƙatunsu, gwamnatin ba ta yi komai a kai ba. Dalili kenan da ya sa suka fara yajin aikin gargaɗi na makonni 2 domin ganin gwamnatin tarayyar ta gaggauta biya musu buƙatunsu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shi ne ya samu nasarar lashe zaɓe da aka gudanar na jin ra'ayi wanda Matashiya TV ta shirya. Shugaban da ya jagoranci zaɓen kuma ya sanar da sakamakon, Dr. Ashiru Tukur Inuwa, shi ne ya tabbatar da haka a yayin da yake wato karanto sakamakon zaɓen a jiya Lahadi. An gudanar da zaɓen ne tun daga ranar Asabar 4 ga watan Oktoba na shekarar 2025 zuwa ranar Asabar 11 ga watan Oktoba da muke ciki. Dr. Ashir Tukur Inuwa ya bayyana cewar an kaɗa ƙuri'u 8,200 kuma Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a 7,001, yayin da abokin karawarsa Barau I Jibrin ya samu ƙuri'a 857, sai ƙuri'u 342 da suka lalace.
Da 42. Guda 342. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 7,001, guda 7,000 da guda ɗaya. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u guda 7,000 da guda ɗaya. Sai kuma Barau I Jibrin ya sami ƙuri'u da suka kai adadin 857, 857. To, bayan cika ƙa'idoji da aka shirya na wannan zaɓe daga wannan tasha ta Matashiya TV, ni Dr. Ashiru Tukur Inuwa daga Jami'ar Bayero ta Kano nake sanar da sakamakon zaɓe kamar haka. Wato nake sanar da cewa Alhaji Abba Kabir Yusuf ya cika dukkan ƙa'idojin da aka tsara kuma ya samu mafiya rinjayen ƙuri'u. Da wannan nake sanarwa cewa Alhaji Abba Kabir Yusuf shi ne ya lashe wannan zaɓe kuma ya samu nasara a cikin wannan zaɓe da aka gudanar na wa kuke sha'awar ya zama gwamna a shekara ta.
Matashiya TV ce dai ta shirya zaɓen wanda aka yi domin jin ra'ayin jama'a kan wanda suke fata ya zama gwamnan jihar Kano a zaɓen 2027 da ke tafe. A nan kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana alƙaluman da ta karɓa na ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar mata a watan Satumba da ya gabata. Hukumar ta ce mafiya yawan ƙorafe-ƙorafen da aka samu sun danganta ne kai tsaye ga mata da kuma ƙananan yara sai al'amuran cikin gida. Ummu Salama Murtala Muhammad na da ƙarashin labarin.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe da ake zargi kan cin zarafin ɗan adam da ya kai 172 a watan Satumba. Mai sanya ido a hukumar, Alhaji Shehu Abdullahi, ne ya bayyana hakan cikin wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya yi da shi a Kano a yau Litinin. Ya ce a yanzu sun yi nasarar magance ƙorafe-ƙorafe 122, yayin da sauran 50 ake kan aiki a kansu. Ya kuma ƙara da cewa ƙorafe-ƙorafe 130 ne waɗanda suka shafi mata da kuma ƙananan yara. Sannan akwai ƙorafe-ƙorafe kan ma'aurata, yara da kuma gaza ɗaukar nauyin iyali da matsalar da ta shafi harkokin cikin gida. Daga ƙarshe ya ja hankalin ma'aurata da su zamo masu haƙuri da juriya wajen sauke dukkanin haƙƙin da ya rataya a kansu. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To an gaida Ummu Salama. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce mutane 236 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihohi 27 na Najeriya da Abuja. Hukumar ta bayar da agajin gaggawar ce ta sanar da haka a wani bincike da ta yi ta gano ambaliyar ruwan ta shafi mutane 409,714 wanda ya shafi a ƙananan hukumomi 117 na faɗin ƙasar. A cewar hukumar, akwai mutane 134,764 da suka rasa muhallinsu, yayin da aka nemi wasu 115 aka rasa, sai kuma wasu mutane 826 da suka jikkata. Ta ce gidaje 47,708 ne suka lalace da gonaki 65,000 wato 62,653 ruwan ya yi awon gaba da su. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai yara 118,118, sai wato 188,118, sai mata 125,307 da maza 77,423 da kuma dattawa 18,866, sai masu buƙata ta musamman 2,418. Manyan jihohin da lamarin ya fi shafa kuwa sun haɗa da Adamawa, Legas, Akwa Ibom, Taraba, Imo, Kaduna, Rivers, Abia, Edo, Kebbi, Sokoto, Abuja, Anambra, Bayelsa, Borno, Gombe, Jigawa, Kano, Kogi, Kwara, Niger da Ondo. A cewar hukumar, tana haɗa kai da gwamnatocin jihohi da hukumomin jin ƙai wajen ganin an samar da cikakken bayanai dangane da haka.
Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wani ango da amarya waɗanda suka ɗaura wa kansu aure da wasa. Mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce sun kamo ango da amaryar da abokai da ƙawayensu da suka shirya auren. A cewarsa an kama angon mai suna Aminu mai shekaru 23 da amaryar mai suna Sadiya mai shekaru 22, sai wakilin angon mai suna Umar mai shekaru 24 da wakilin amarya mai suna Abubakar mai shekaru 23, sannan akwai Usaina mai shekaru 21 wadda ta zama shaida.
Da bai halatta ba a musulunci a dinga wasa da igiyar aure, wanda igiyar auren na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annakahu sunnati fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Shiyasa muke jan kunnen iyaye, muke jan kunnen yaran su karan kansu na cewa iyaye su dinga wa yaran su tarbiyya. Da a ce yarinya ta samu tarbiyya mai kyau ba ta fice waje ba, tana wasa da ita da saurayi har ana wannan shiriritar. A ina suke zama har a ƙulla wannan hauka? A ina suke haɗuwa? A ina suke yin dabdalar su? Haka duk wannan abu ne da ya kamata a duba a saka ido na cewa yarinya kama a kula da ita tana nesa, lallai a san inda take. Ɗanka ka kula da shi yana nesa, lallai a san inda yake. So daga ran da aka ce auren nan wanda yana daga cikin abin da ya rage mana a musulunci, aka bai da shi yana wasa, ana tsalle da shi, ana izgilanci da shi, ana abin da bai kamata ba, wallahi ba mu san ai idan da zai haifar ba. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya taimake mu, Allah ya kare mana zuri'a.
A cewarsa an ɗaura auren akan sadaki ₦10,000. Dr. Mujahideen ya ce an kama mutanen a unguwar Rimin Kebe da ke ƙaramar hukumar Ungogo a Kano. Ya ce wannan wasa ne da aure har ma ya ja hankali ga iyaye da su kasance masu baiwa 'ya'yansu tarbiyya domin kaucewa faɗawa irin haka nan gaba. Sannan ya ja hankalin matasa da su kaucewa wasa da igiyar aure domin hakan babban kuskure ne har a musulunci. Yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan Najeriya, a jihar Katsina al'umma sun rungumi tattaunawa da yin sulhu da 'yan bindigan domin samar da zaman lafiya. An samu ƙarin ƙananan hukumomi da suka tattauna da 'yan bindiga tare da yin sulhu da su. Mutanen ƙananan hukumomin Bakori, Funtuwa da Malumfashi sun zaɓi tattaunawa da yin sulhu da 'yan bindigan domin samun sauƙin kai hare-hare da ake kai musu dare da rana. Zaman sulhun da aka yi a garin Kakumi da ke ƙaramar hukumar Bakori, mutane da dama ne suka halarta, ciki har da shugabannin al'umma da wakilan 'yan bindigan. Ko a kwanakin baya sai da wasu ƙananan hukumomi a jihar ta Katsina suka tattauna da 'yan bindiga tare da yin sulhu da su. Dalili kenan da ya sa aka samu raguwar kai hare-hare a yankunan da ke jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki kamar Ummu Salama Murtala Muhammad, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.